Wannan ayoyi da muka karanta kwanakin baya har zuwa yau, ayoyi ne da suke koyar da mu zuwa zamantakewa na al'umma da abin da ya kamata mu nisata domin a samu zaman lafiya, domin a tabbatar da ‘yan uwantaka ta imani. A wannan kira na biyar, Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan shine kira na biyar. Kowane kira ana buɗe shi da waɗanda suka yi imani. Allah ce: ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisaci yawa mafi yawa daga zata-zace, zata-zato. Ku nisaci mafi yawa daga zato. Nan aka ce mafi yawa, ba a ma faɗi zaton ba, domin ana so mutum ya kasance mai yin takatsantsan, domin ita zuciya haka take, tana da yawan shirya wa mutum abin da yake ba haka ba. To kullum abin da ake so ga bawa daga cikin a'malul qulub, ayyuka na zuciya, ayyuka da ake tsarkake ruhi, shine a yi ƙoƙari a nisanci yawan zace da zuciya take yi. Domin a shi zato, wato kamar da manzon Allah ya faɗa mana a wani hadisi, shine mafi ƙaryar zance. Iyyakum wa dhann, lalle na gargaɗe ku, ku hannu gabarin zato, fa inna dhanna akdhabul hadith. Domin shi zato shine mafi ƙaryar zance, domin abu ne babu tabbas, amma idan mutum yi zato, ƙarshe sai mai da shi tabbas, shi kuma ya gina hukunci a kansa. Wannan ba daidai ba ne ba. Shi ya sa ma za ka samu daga cikin hanyoyin da wato al'umma suke ɓata a kai shine akwai zato. Mutum ya zaci abu ba haka ba, sai ya gina hukunci a kansa. Har akan harkokin addini za mu samu da yawa cikin Alkur'ani Allah ta'ala zai koro mana wasu ayyuka da mutanen jahiliya suke yi, suke kuma ganin cewa wannan abin da suke yi abu ne yardajje a wajen Allah. Allah ce: in yattabi'una illa dhanna, ba sa bin komai a cikin irin wannan ibadu, zato suke bi. In yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shi kuma zato kuma baya gina komai. Duk wannan itikada da suka yi, mala'iku mata ne 'ya'yan Allah, kaza kaza ne, kaza kaza ne, da hukunce hukunce, duk sun gina su ne akan zato. Mutum zai zaci abu sai ya gina shi. Kuma wannan ayoyi suna magana ne akan yawan zato da mutane suke wa juna. Allah ya ce an nisanci irin wannan da yawa daga cikin zato. Inna ba'd adh-dhanni ithm, hakika shashin zato zunubi ne. Ma'ana shashin zato wato zunubi ne da Allah yake wa bawa hisabi a kai, zunubi ne da Allah yake wa bawa ukuba idan ya yi shi, zunubi ne da zai iya nisanta mutum gabarin rahmar Allah da samun aljanna, zunubi ne da ina iya kusanta, ina iya kai mutum ga fushin Allah, ya haramta wa bawa samun ya kuma ya samu fushin Allah, ya kuma sanya bawa ya tsinci kansa a cikin azabar Allah. Shine ism, zunubi ne. Shi sa Imam Malik yake cewa zato yana daga cikin manya-manyan zunubai. Allah ya ce shashin zato zunubi ne, ma'ana akwai zaton da ba zai zama zunubi ba, shi ne wanda yake shari'a ta yarda da shi, wanda malaman fikihu suke yin bayani dalla-dalla a cikin littattafansu. Shashin zato zunubi ne shine zaton da aka ɗarsa shi kuma aiki ya biyo baya, ma'ana kai aiki akan wannan zaton. Amma in abu ya ɗarshi a cikin zuciyar bawa, amma bawa bai ɗauke shi abin itikadi ba har da zai dinga ganin mutum da shi, sannan bai kuma yi wani aiki na magana ba akan wannan zato, ko kuma bai wani aiki a aikace ba akan wannan zato, to wannan ba zai zama zunubi ba. Domin Allah ta'ala, kamar yadda zuwa cikin hadisi, inna Allah tajawaza an ummati, ko Allah ya yi rangwame ga al'ummata cikin abin da zuciyarsu take sakawa, mutukar.
Ba su furta ba ko sun yi aiki daban. To shashin zato, duk zaton da ake mutum ya yi shi kuma ya zo kuma ya fitar da wani sakamako akan wannan zato, to wannan zunubi ne. Allah bayan ya hana mu da wannan zato, zato wanda yake shine zato wanda malamai suke magana zaton alheri ga mutumin kirki. To wannan abu ne wanda yake mai kyau. Sannan kuma idan mutum ya kasance an san shi da miyagun ɗabi'u, to sai aka zo aka zace shi akan wani abu, shi ma nan ba zunubi ba ne ba, domin halinsa ne aka yi zato akan halinsa. Ko kuma zato da aka yi shi wanda yake ɗauke da ƙarina, yake ɗauke da wasu dalilai da za su tabbatar da wannan zaton da ake yi, shi ma wannan ba zunubi ba ne ba. Abu ne gashi a yi zato akan abin da yake da ƙarina mai ƙarfi, yake da wata hujja da dalili mai ƙarfi da zai gaskata wannan zato. Shine kamar ana magana irin su ƙarina, shine kamar a cikin suratu Yusuf ko inda yake cewa kan maganar wajen Annabi Yusuf alaihi salam da abin da ya faru da ita, wato Imratul Aziz, yake cewa in kana qamisuhu qudda min qubulin amin min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min dubulin to fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin. Falamma kaga wannan karina ce, wannan karina ce wanda za a yi hukunci akan me, akan wannan. Don dai ba dalili wanda ya zo da karina mai ƙarfi ba, to irin waɗannan su ne zato-zato wanda malamai suka togace. Amma mafi yawan zato da yawa kan cewa zunubi ne, mutum ya bar shi shi yake masa amfani. Kuma dama abin da kusa kuma zato yake lalata zamantakewa, idan ka buɗe wa kanka zato, to shikenan zuciyarka shaidan ya samu abin da yake so, sai ya kulla maka wane fa ba mutumin kirki ba ne ba, wane fa da yake kai kawo ba mutumin kirki ba ne ba, wane da yake abu kaza ba mutumin kirki ba ne ba, wane fa kaza fa yake yi, ai kaza kaza ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Kafin a yi inkarin duk ka zo ba mutumin kirki ko ɗaya, duk kai mutane sharri. Kuma a cikin su akwai waɗanda suke kuma bayan Allah ne mana garta. Haka mutum ya jefa kansa a cikin bala'i. Kuma wa ya saka ma? Wa ya saka? Wa ya saka? Kuma sannan abin da shi zato yake haifarwa, yanda idan kai ka ji wani ya ne maka zato mummuna, ai ba za ka ji daɗi ba ko? To dan me kai za ka yi wasu? Duk wanda kai zato mummuna in ya sani ba zai ɗauke ka masoyi ba. To Allah, to mu kiyaye yawan zato. Allah ya ce wala tajassasu. Haka nan kada ku dinga bin al'aurar juna. Shine tajassasu, shine mutum ya dinga binciken tsiraicin mutum don ya tozarta shi, ko kuma mutum ya dinga bibiya don ya samu wani aibi na wani mutum. Ka dinga bibiya sai ka samu aibinsa, ka dinga bincike sai ka samu laifinsa, sai ka samu abin da za a yi masa, za a ce wani bai kyauta ba. Allah ce wala tajassasu, kada ku yi wannan, kada ku yi wannan. Domin wannan tajassus ɗin nan wato ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kuma ina ɗaya daga cikin abubuwan da annabi ya faɗa mana ko daga cikin wato abin da mumini zai kiyaye ga mumini, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum. Duk wannan annabi ya hana, ayoyi duk sun hana bibiyar al'aura. Kuma akwai narko mai girma akan wannan. Ina ɗaya daga cikin zunuban da ake samun narko tun a duniya. Domin manzon Allah ya ba mu labari cewa duk wanda yake bibiyar al'aurar musulmai, to shi ma Allah zai bi al'aurarsa. Aka Allah zai bi al'aurarsa, Allah zai kunyata shi, kai hatta abin da yake a tsakiyar ƙuryar ɗakinsa, a tsakiyar ƙuryar ɗakinsa. To a ce Allah ya ce in ka nemi musulmai wani abu, to shi zai maka wannan abu. Ai wannan abu ya shiga muni. Dan Allah ya ce kuma ina so zai kama ka, waye sai kare ka? To wannan yana ɗaya daga cikin muni na at-tajassus, ka dinga bin aibin mutum dan ka Tajassusi, bibiyar bincike akan wani al'amari don kiyaye cutarwa ga al'umma, wannan shine shari'a ba ta hana. Mana wanda shari'a ta hana kana bibiya ka ga al'aurarsa a fallasa shi, amma wanda yake a mutum a yi bincike a bibiyar da makiya suke don kasu cutar da al'umma, to wanda ita ce abin da shari'a take so.
Allah ƙara karantawa.
Shi ne kamar yadda za mu samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan. Mun karanta a nan a sulhu Hudaybiyya ko lokacin da yake a Abu abin Maslama ne, wanda shi ne yake bibiyar, yake kula da wato ayar manzon Allah, yana bibiya, yana zuwa kai kawo dan kada wani mugu ya shigo cutar da al'umma. Wanda a wannan ne kuma ya gano wasu sun zo za su afka wa musulmai su wajen 80 da aka kama su. Haka nan mun karanta a yaƙin Ahzab, wanda Annabi ya aike Huzaifa zuwa cikin Al-Ahzab, ya ce ka je ka jiyo min labarin su, wanda Huzaifa ya sulale shiga cikin wannan dandazon kafirai ɗin nan don ya samo wa Annabi me ke gudana. Wanda aka samu Annabi irin wannan, ko tafiya ake yana sa wani jigo masa gaba. To irin waɗannan dan kiyayewa shi yasa wanda hukuma take yi abu ne yardajje, hukuma ta sanya wasu mutane suna lura da kai komo na al'umma domin kada wasu cutar da wasu. A dinga kula da kai komo na al'umma domin kada a bawa maɓarnata dama su dinga cin zalunci ba a sani ba. To irin wannan bibiya domin kiyaye alfarma al'umma, domin kiyaye cutar da su ya halatta. Amma bibiya don tozarta su haka kurun, wannan shari'a wannan ta hana wannan. Wala tajassasu. Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada shashin ku ya dinga aibata shashi. Shine giba. Ma'anar giba shine ka ambaci dan uwanka abin da baya so a bayan idansa, ka dinga yi faɗar abubuwa na aibatawa wanda ba zai so ba a bayan idansa. Shine giba kenan. Ka ambaci dan uwanka abin da yake baya so, ba zai so ba, kuma a bayan idansa. To wannan shine giba. Allah ya ce kar ku yi wannan ya ku mu'minai. Kada a zamantakewa kasance mutum mai giba. Shine giba da annamimanci, wanda shi ma akwai narko mai yawa da suka zo akan wannan. Daga ciki yana daga cikin mai giba shine kamar bayan abin da aya ta faɗa muninsa, kuma yana cikin abin da yake saboda azabar kabari. Allah ya kiyashe mu. Allah sai mana wani bayani wanda za mu guji yin giba. Sai shi ayu hibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan. Yanzu ɗayan ku zai so ya dinga cin naman ɗan uwansa matacce? Aibi ne guda uku a dunkule. Ka ci naman mutum kuma ya mutu, kuma ɗan uwanka. Sai ayuhibbu, yanzu ɗayan ku zai so ya dinga cin naman ɗan uwansa matacce? Fakari tumu. Lalle abin nan za ku ƙi haka, za ku ƙi haka. To kamar yadda a ɗabi'ance za ku ƙi ku ci naman ɗan uwanka ya mutu, to haka ya kamata ka guji yin giba da shi. Domin in ka ci namansa ba zai so ba, in ka aibata shi ba zai so ba. Ko a bayan idansa, ma'ana in ya mutu, shi ne tashbihat ɗin za ka gansu. Shi ne kamar yi da shi ɗin, faɗar aibinsa shi ne ka ci namansa. A bayan idansa shi ne bayan ya mutu. Kwa ci kwa dinga cin nama, to fakari tumu. Allah ya ce to ku duba aibin wannan, to wannan ba daidai ba ne ba. Haka kurin ka dinga aibata ɗan uwanka baya, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake rusa al'umma. Domin idan wannan ya aibata wannan, to ka aibata shi, ka rusa shi a cikin al'umma. Sannan ya samu labari shi ma kuma ba zai zamantakewa da kai ba. Wancan ma ya ɓata wannan. Al'umma ta wayi gari kowa baya ganin girman kowa, kowa ƙin kowa yake, kowa maƙiyin kowa yake, Kowa maƙiyin kowa ne, kowa baya amincewa da kowa. Ita kuma rayuwa, ɗan adam baya rayuwa shi kaɗai. To da za ka rayu da yawan mutane? Don akwai irin wa'annan halayen mummunan zato da kuma bin tajassusi da kuma giba, to ya za a kenan? Rayuwa ba za ta yi kyau ba. Shi kuma Allah ya kaddara ɗan adam baya rayuwa shi kaɗai. To lalle sai a kiyaye wannan miyagun halaye masu gurɓata zamantakewar al'umma. Nan ma maganar giba, malamai fuka hawo sun tattauna a kanta kan wasu surori wanda sun kai wajen guda shida, wanda su babu wana wannan ba za a kira wasu giba ba, ba za a kira su giba ba, ko kuma babu sabon Allah a ciki. Shine mutumin da yake cuta al'umma, ake so a faɗa dan a nisanta ga wannan cutarwar da yake yi. Mutum ne yake da miyagun ɗabi'u yake cutar da al'umma, to wannan ana iya faɗar wannan ɗabi'a ba dan a aibata shi ba, dan a tsoratar da al'umma a wannan ɗabi'a da yake yi. Mutumin da ya zo anguwa yake lalata yara, dole a faɗa ce wani fa yana lalata yara, a kiyaye 'ya'yan al'umma. Mutumin da alƙali ya kira ka shaida ka faɗi gaskiya abin da ya faru, za ka faɗi gaskiya abin da ya faru, ko da wannan abin ba zai sowa wanda ya aikata abin. To akwai surori, ina son kamar Imamu Shaukani ma ya faɗa surori guda shida waɗanda malamai suka tattauna cewa wannan baya daga cikin giba, wannan wani wajibi ne ma na shari'a. Amma in ba haka ba, ba daidai ba ne ba kawai ka zo kana faɗar aibobin mutane kawai don ka aibata shi, kawai don a ƙi shi, don kaza, don kaza. Allah ya ce wattaqullah, ku tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Allah ya cika wa'annan abubuwan da ya hana, ya ce ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah tawwabur rahim. Hakika Allah mai yawan karɓar tuba ne, kuma wato mai girman rahama ne, mai jin ƙai ne. Ma'ana in kun tuba da irin waɗannan ɗabi'u, to Allah zai karɓi tuban ku. Sannan sai aya ta gaba, Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Nan kuma aka kirawo da sunan mutane. Me yasa aka kira da sunan mutane? Saboda ana so a gaya maka asalin mutane ne, da kafiri da musulmi, duk mutane ake so. Wannan bayani ne na dukkanin mutane. Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Haƙiƙa mun halicce ku min zakarin, daga namiji, wa unsa, daga mace. Da baki ɗaya mutane, ma'ana dukkanin al'umma da ka gani asalin ku ɗaya ne, wani mutum ne guda ɗaya da wata mace kuma guda ɗaya. Shine nabiyullah Adamu alaihi salam da ummuna Hawwa. To dukkanin mutane daga asalin wannan guda biyu ne. Duk yawan duniyar nan, an ce yanzu an kai wajen mutane wajen biliyan 7 ko? To duk daga Adamu da Hawwa ne. Duk daga Adamu da Hawwa. Sai ce ga baki ɗayan mun halicce ku min zakari wa unsa, namiji daga mace. Shine kamar da manzo Allah ya ce kullukum li Adam wa Adamu min turab. Dukkaninku daga, haka annabi faɗa a hajjin bankwana ko, dukkaninku daga Adamu ne. Shi kuma Adamu daga turbaya ne. Allah ba mu labarin turbaya daga wannan mataki zuwa wannan mataki. Halittar mutane ga baki ɗaya a duniya ta zo a halaye guda huɗu. Akwai wanda aka halicce shi ba namiji ba mace. Wa kenan? Annabi Adamu alaihi salam. Allah ya yi shi ba namiji ba mace. Akwai wanda aka halicce shi da namiji amma ba mace. Wa kenan? Hawwa. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Ya halicci matarsa minha, daga wannan numfashi guda ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha. Annabi Adam alaihi salam, Hawwa kenan. Akwai kuma daga cikin halittun Allah wanda aka samar da shi ba namiji daga mace. Wa kenan? Annabi Isa alaihi salam. Shine na uku. Na huɗu kuma shine ga baki ɗayan al'umma an sami tsakanin namiji da mace. Shi sa Allah ne ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, wannan shine dukkanin al'umma.
Ubangiji yayi wannan ne don ya nuna ikonsa. Allah ce mun waja'alnakum shu'uban, sannan mun sanya ku wato a shu'uban, al'umma al'umma, al'ummomi. Mun sanya ku al'ummu. Me jami'in al'umma? Al'ummai ko al'ummomi? Eh, al'ummomi ko al'ummatai? Mun sanya ku al'ummatai, ma'ana al'umma al'umma. Wa qaba'ila, kuma mun sanya ku zama ƙabilu daban-daban, al'ummomi da yawa, ƙabilu mabambanta. Allah ce mun yi haka li ta'arafu, domin ku san juna. Ma'ana hanyoyi da Allah ya hore wa ɗan adam, za ka san wane, ka san wane. Daga ciki shine da Allah ya tashi shi ya yi mutane haka, ya yi su wato al'ummatai, al'ummar Larabawa, al'ummar Rumawa, al'ummar Farisawa, al'ummar Hausawa, al'ummar kaza, al'ummomi kenan. A cikin al'ummomi kuma wa ƙaba'ila, a cikin akwai ƙabilu, ƙabilu, ƙabilu. Wannan kaso-kaso na mutane na dangi-dangi ɗin nan, Larabawa suna da su wajen guda shida. Suna da ash'ab, al'umma, al'ummar Larabawa, al'ummar Turawa, al'ummar Rumawa haka. Sannan kuma su bayan sai suna bayan wannan suna da al'imara. Bayan al'imara suna da ƙabila. Bayan ƙabila suna da batan. Bayan batan suna da fasila. Fasila ita ta ƙarshe, na manta ɗaya. Haka haka. Amma shi Alƙur'ani guda uku ya ambata mana. Shine akwai inda a ayan nan akwai guda biyu. Ja'alnakum shu'uban, shine ma'ana al'ummatai, al'ummomi haka. Qaba'ila, ƙabiloli, sai kuma dangi, shine na aka wa fasilatihi allati tuwi, da kuma dangin mutum. Fasila shine na ƙarshe, dangi kenan. Fasila, dangi. To akwai dangi, akwai ƙabila, akwai al'umma. To Allah shi yin haka da na yi da muka yi muku, ba mun yi ne don mu ce wa'annan Larabawa ne sun fi Turawa ba, waɗannan Turawa ne sun fi kaza, waɗannan Hausawa ne sun fi Yarabawa, waɗannan Yarabawa ne sun ba da Allah ce ba dan haka yi ba. Allah ce li ta'arafu, hanyoyi ne da Allah yake yi dan bambancewa. Kamar yadda za ka samu cewa ana cewa wato ƙasa ƙasa, ko a ƙasa kuma a yi kuma jihohi, a jihohi a yi local government, a local government a yi wato ward ward, a ward kuma a yi unguwa unguwa, a unguwa kuma kowane gida akwai lambar gidaje. Duk da me ake wannan? Don a kiyaye al'amura. To Allah ce to Allah ya yi ne duk wannan samfur ɗin kamar tsari ne na Allah ta'ala, ɗan adam ya kwaikwaya. To da aka yi ku ƙabilu, jama'a jama'a, ƙabilu, dangi dangi, aka zo kuma ɗaiɗaiku, kowa a sa masa suna, har suna za a ce wani sunansa wani, wani sunansa wani, duk dan a yi ne dan a bambance ne. Kuma Allah da ikonsa kuma yake mutane ma daban-daban, ya yi wani dogo, ya yi wani gajere, ya yi wani kaza, ya yi wani mai ƙiba, ya yi wani siriri, duk da a yi mai duk ina cikin hikimomin Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'ana Allah ya ce mun dukkanin ku duk ɗaya ne fa. Kasancewa kun zama jama'u da ƙabilu, wani duk da a san su dan ta'arafu, don ku san juna ne, a san wannan ai tantance wannan da wannan. Amma dan wannan aka sani, amma ba dan wani dalili ba. Shi yasa duk wanda ya ba da wani dalili ba wannan ba, to yayi kuskure. Ya ce ai kabila kaza ta fi kabila kaza, jama'a kaza sun fi jama'a kaza, ba dan haka Allah ya yi ba. Bisa a cikin ban a hajjin ban kwana wanda manzo Allah yake faɗa, wala fadla li arabiyyin wala ajamiyyin, wala ajamiyyun li arabiyyin, babu fifiko tsakanin, babu fadala tsakanin balarabe da wanda ke ba balarabe ba, ko wanda ke ba balarabe ba a ce ya fi wanda yake balarabe. Ce kullukum li adam, duk da kanin ku daga adam suke, tushen ku ɗaya. Amma saboda haka daman farkon waɗanda suke kawo irin waɗannan su ne Yahudawa. Suna ganin su jama'a Yahudawa sun ce su daban suke a wajen Allah, daban suke a wajen Allah.
Saboda haka su daban suke, Allah ya fi son su, jinin su ba ɗaya da su kowa ba, sun fi kowa. Dole gani ba bai hude ba, Allah ya halicce shi na dangin bai hude hidima da sauran maganganu irin waɗannan. Kuma wasu suka ɗauki irin wannan. Har yanzu aka samu akwai wayanda daga cikin Larabawa ma suna ganin cewa an ga baƙin mutum kawai bawa ne. Dama babu wanda aka rana irin baƙin mutum ɗan Afirka. Ana ganin ana wai asali ma su kamar bayi ne. Har yanzu ko mun ga irin wannan. Kaga mutum ya ce abu wai bawa, in dai kai baki ne kai bawa ne, in dai kai baki ne kai bawa ne, ba ka da daraja. To wannan duk jahiliya ne, duk jahiliya ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fushi lokacin da Abu Dharr al-Ghifari ya aibata Bilal bin Abi Rabah. Ana zaune ana tattaunawa. To sai Abu Dharr al-Ghifari ya kawo magana. To sai wasu aka mai masa da magana, kamar irin tattaunawa ba a yarda da abin da ya faɗa ba, ko kuma aka samu saɓani a cikin magana. Bilal shi ma sai sa baki. To Abu Dharr al-Ghifari, saboda an riga an saba a jahiliya irin wannan bakaken in ga su bayi ne, to su isa ma shiga cikin Larabawa ba. To sai irin wannan abin sai ya motsa masa. Sai ce hatta, ya ce hatta anta ya bi sauda, ya ce har da kai dan bakan mace. Ina abin na jahiliya. To shine Bilal sai ya faɗa manzon Allah. Allah ce a ayyatahu bi ummihi innaka mar'un fika jahiliya. Yace lalle kai mutum ne har yanzu akwai ragowar wautar jahiliya tare da kai. Yace ka aibata shi da uwarsa? Ka aibata shi da uwarsa? Ka ce uwarsa baka, da uwarsa za ka aibata shi? Lalle kai mutum ne har yanzu akwai ragowar wauta ta jahiliya tare da kai. Annabi ya dinga faɗa, dinga faɗa, dinga faɗa. Da wannan shi ne daidai. Amma har yanzu za ga mana mutum ya aibata mutum da kabilarsa, ko ya aibata shi da wani abu, ko ka dinga ganin kabila ka ita ce kabila. Bahaushe ya dinga ganin addinin musulunci nasa ne. In ka ga iyamuri a addini kawai zuwa yi. Ba bambanci. Ba bambanci. Yanda inda za ka yi addini haka zai yi addini. Addini ba naka ba ne, ba nasa ba ne ba. Addini na Allah ne. Wanda kuma yayi shi zai same shi. Shi yasa Bilal ya addini ya rabauta. Baki ne mutumin Habasha. Salman al-Farisi ba Farisi ne, ya musulunci ya rabauta. Suhaibur Rumi mutumin Rum ne, ya musulunci ya rabauta. Amma sai ga Abu Lahab, Balarabe, ba Quraishi, Banu Hashim, babban manzan Allah. Amma da manzan Allah kirawo shi yaki sai ya halaka. Tabbata da Abi Lahabin. Da duk wannan bai isa masa ba. Ɗan garin Makka, Balarabe, ba Quraishi, Banu Hashim, kakan manzan Allah shine mahaifinsa. Amma da aka ce ga shiriya shi baya so, wannan nasarar ba ta amfane shi ba. Amma sai ga wani daga Habasha aka kamo shi a bawa, Bilal ya zo a bawa, ga saƙon manzan Allah ya karɓa, har ya zama shi ne mai kiran sallar manzan Allah. Ga Suhaibur Rumi aka ba shi ya karɓa, yanzu babban babban abu. Ga Salman al-Farisi. To wannan shi ne kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa kansa tawazu. Kaka ce ni ɗan wani ne, ko babana wani ne, ko kabila ta wani ce, duk wannan babu. Ka yi tawazu kawai. Kai mutum ne bawan Allah, Allah ya halicce ka. Kuma kakka nuna ka fi kowa, ka kaskantar da kai. Shi yasa a cikin aya yake cewa inna akramakum inda Allahi atqakum. Da mafi girma a gurinku a wajen Allah mafi tsoron Allah. Wanda ya fi tsoron Allah to shi fi girma a wajen Allah. Kuma shi ma tsoron Allah kuma Allah ce huwa a'lamu biman ittaqa. Ya ce shi ne kuma ya san wanda ya fi tsoronsa. Kaga abun ma ashe gaibu ne. Abubuwan da shi ne al'umma suke samun fifiko a wajen Allah shine tsoron Allah. Tsoron Allah kuma lokacin gaibu ne. Huwa a'lamu biman ittaqa. Inna akramakum inda Allah. Kaga wannan kenan yana da cikin kuskuren da wai har yanzu wai akwai wanda yake ma wai baka fata ne ma, amma wai shi ma ya yarda cewa baƙaƙe fa Allah ya halicce su ne don kawai hidima, ma'ana suna bin farare ne. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Inna Allah alimun khabir. Hakika Allah masani ne wa khabirun, kuma masanin abin masani ne kuma masani mai ba da labari. Allah yana tsin kai, ya san dukkanin ayyukan. Qalat al wa namu wani muna tafsirin koma wa'azi. Larabawan ƙauye sun zo sun ce sun yi imani. Qul lam tu'minu, ka faɗa musu ya rasul, qul ka faɗa lam tu'minu, a'a ba ku yi imani ba, walakin qulu aslam, qulu aslamna, ku ce dai mun musulunta, mun bi kauye. Malamai sun fasara guda biyu a wannan ta'abirin da suka ce mun yi imani, aka ce a ku ce dai kun musulunta. Wasu malamai, duk malaman tafsiri ba sa wuce wannan fasara guda biyu. Fasara ta farko, wasu na cewa waɗannan arabun munafikai ne da suka ce mun yi imani. Allah ce a ka ce da su a'a, sun dai yi musulunci na zahiri, ma'ana sun ce dai sun musulunta, amma dai ba su imani, ma'ana babu imani a tare da su, munafikai ne. Ma'ana yana daga cikin irin larabawan ƙauye wanda Allah yake cewa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alaihim da'iratu saw wallahu sami'un alim. Akwai daga cikin larabawan ƙauye waɗanda suke ɗaukar abin da suke bayarwa na zakka, kawai su wannan tara shi kawai ake musu don zalunci, kawai ba da za su ba sa so. Kuma wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, kuma suna dakon wata musiba ta afka muku. Ba ga wannan an ce su irin su ake nufi a nan. Daga akan wannan magana sun ce sun yi imani, a'a ba ku yi imani ba, kun ce dai kun musulunta, amma ba ku ba mu'mine ba ne ba. A wani tafsirin kuma suka ce a'a ba musulmai ne, abin da ce qulu amanna, sun ce sun imani, sun yi imani, Allah ce a'a ku ce ne kun dai musulunta, ma'ana imani da aka kore musu ba na cikin imani aka kore musu, a'a wala ma har yanzu dai imani dai bai tabbata ba dai, kun dai musulunta, amma imani ku samu cikin imani sai a hankali. Saka a nan da aka kore imani gare su, cikin imani aka kore. Wanda matsayin imani yana da rukunai guda shida, yana da rassa guda 70 da yan kai ko 60 da yan kai. To cikin imani a kore musu. Wannan shine abin da wasu mafiya yawan malaman tafsir suka kan cewa muminai ne ba a arab ne kafirai ba, a'a an kore musu cikin imani. Walamma ya ana akwai wata mas'ala da malamai suke bayanin ta ana, shin da musulunci da imani akwai bambanci? Da mumini da musulmi akwai bambanci? To tunda babu lokaci dai a taƙaice, a shi dai imani shine ayyuka boyayyu na boyayyu, musulunci ayyuka bayyanannu, kuma kowanne baya tabbata sai da ɗan uwansa. Ba za ka zama musulmi ba sai kana da imani a cikin zuciyarka. Ba za ka zama mumini ba sai kana yin ayyukan imani a bayyane. Shi za galibi in an ce musulunci to hadda imani ake nufi, in an ce imani hadda musulunci ake nufi. In an ce da mutum musulmi ma'ana musulmi mumini, in an ce mumini ma'ana mumini musulmi. Wannan shine ka'ida. A yaushe ake samun bambanci shine idan aka haɗa su guri ɗaya. Kuma kafin wannan abin da ke tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani, Allah ya ba mu labarin mala'iku waɗanda suka Allah ya tura su su halakar da mutanen Sadumu, mutanen ƙarya Annabi Lut alaihi salam. Lokacin da suke tattaunawa da Annabi Ibrahim suka ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minina, za mu fitar da wanda muka same shi a wannan alƙarya daga mu'minai. Fa ma wajadna fiha ghayra baitin min almuslimina, amma ba mu samu kowane gida, gidan musulmi ɗaya muka samu. Kaga sun ce za mu fitar da mu'minai, amma gidan musulmi ɗaya muka samu. Kaga nan an kirawo mutanen Annabi Yaqub da mu'minai, kuma an kirawo su ne da musulmai, domin mu'minai musulmai ne, musulmai mu'minai. A lokaci ɗaya aka ce Annabi Lut da gidansa mu'minai ne.
Aka ce kuma musulmai ne. A ce muminai musulmai, musulmai muminai. Kuma akwai hadisi da yawa na annabi, an tambaye shi musulunci, a cikin bayanan da yayi sai ka ji akwai imani. An tambaye shi imani, a bayanan da yayi akwai musulunci. Amma ka ɗauko hadisin da ke cewa rukunan musulunci guda biyar ne, rukunan imani guda shida ne. To kowanne ai sai ka haɗa su za ka zama musulmai, kowanne sai ka haɗa su za ka zama mumini. Suka ce in aka faɗi al'iman shi kadai ana nufin hatta islam. In an ce al'islam ana nufin har imani. In an ce musulmi ne ana nufin musulmi mumini. In an ce mumini ana nufin mumini musulmi. Yaushe ake samun bambanci? Idan an haɗa su guri ɗaya. Kuma ce da kai ma huwal iman wa ma huwal islam, kaga an haɗa su ko? To a sanda aka haɗa su, to sai a ce musulunci ayyuka bayyanannu na musulunci, imani kuma ayyuka ɓoyayyu na musulunci na addini. Ayyuka bayyanannu na addini, ayyuka ɓoyayyu na addini su ne imani. Ma'ana idan an faɗe su a tare, to kowanne zai ɗauki wata ma'ana. In kuwa aka faɗi ɗaya, to ya haɗe da ma'anar ɗan uwansa. Wani na daga cikin kalmomi wanda yake a addini suna ke cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idza ijtama'a, in sun haɗu su biyu, to iftaraqa, to suna da ma'ana mabambanciya. Wa idza ijtama'a, in ko suka haɗu, wa idza iftaraqa, in ko aka faɗe su a bambance, to ijtama'a, to kowanne ya haɗe da ma'anar ɗan uwansa. Kamar al-miskin wal faqir, shi ba da wannan ka'ida, al-islam wal iman, da su ka'idoji da sauransu. Walamma yadkhulu al-iman fi qulubihim, har yanzu dai wato imani bai gama shiga cikin zuciyarku ba, ko kuma imani bai gama tabbatuwa, bai cika a cikin zuciyarku ba. Wa in tuti'u Allah, in kuka biyayya ga kuka yi wa Allah da'a wa rasulahu da manzansa, la yalidkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku komai daga cikin ayyukanku ba. Inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Innamal mu'minuna, cewa dai mu'minai, alladhina amanu billahi, su ne waɗanda suka gaskata da Allah wa rusulihi, suka gaskata da manzon Allah. Summa lam yartabu, sannan mun samu kokonto ko wata tababa ba a cikin imaninsu, sun tabbata a cikin imani. Wa jahadu bi amwalihim, kuma suka yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, fi sabilillah, a cikin tafarkin Allah, dan neman a cikin hanyar Allah, dan neman yardar Allah. Ulaika humus sadiquna, wannan su ne masu gaskiya a cikin imani. Qul atu'allimuna Allah bidinikum, kace da su yanzu Allah kuke sanarwa addinin ku cewa mu kaza ne, mu kaza ne, Allah kuke sanarwa? Allah baya buƙatar wannan. Atu'allimuna Allah bidinikum, yanzu Allah kuke bawa labarin addinin ku, abin da yake zukatan ku mu'mine ne, ko Allah kuke faɗa wannan? To Allah kuke faɗa, to bari ku san waye Allah. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ba ma abin da yake cikin zuciyarku ba, a'a, duk abin da yake sammai da duk abin da yake ƙasai, duk Allah ya sani. Sai bari ma a gaya muku, wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ga dukkanin komai. Saboda wannan bayanan ba a buƙata. Saboda mutum lokaci idan yana yi aiki na alheri baya buƙatar ya bayyana, baya buƙatar ya tunƙaho, baya buƙatar ya yi wani abu. Allah ya sani. Wanda yake ba da sakamako ya sani. Ka sami imani a wannan. In ka shiga cikin wani yanayi mai kunci, Allah ya sani, ka roƙe shi. Ka dinga jin Allah ya sani, ba abin da yake buya ga Allah. Sai Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu, suna yi maka gori ya Rasulullah wajen sun musulunta. Ka zama daga cikin abin da Arabu suka dinga faɗa cewa ai mu gashi mun zo mun musulunta, ba mu yaƙi ka ba, ma'ana wai ba su yaƙi manzon Allah ba, ba su yi kaza ba, ba su hana zakka ba, ba su yi kaza ba, sun yi musulunta. To kamar suna yin gori ne cewa eh, wato ai su kamar su suka agaza ma da suke musuluncin ma. An gane ko? Da ba su yi musulunci ba, to ya za a yi kenan? Ina za a samu magoya baya? To Allah shi Allah ba buƙatar haka. Ba ku za ku yi wa annabi gori ba, annabi ne zai muku gori. Ba ku za ku yi annabi gori ba. Yamunnuna alaika, suna gori a kanka ya Rasulullah, alaika akan kai za su wa gori, an aslamu, wasu musulunta sun ba addinin ka.
Sun ba addini da kazo sun mika maka wuya. A Allah ce qul, fara musu, la tamunnu alayya islamakum, la tamunnu alayya, kada la ka ce da su kada ku yi mun gori akan kun musulunta, kar ku yi mun gori akan a'a, balillahu yamunnu alaykum, Allah shine zai muku gori an hadakum lil iman, da ya shiryatar da ku akan imani, in kuntum sadiqina, in dai imanin ku na gaskiya ne. To imani na gaskiya Allah ne zai wa mutum gori, ba shi zai yi gori ba. Amma imani na ƙarya shi ne haka. In kuma su gaskiya cikin imani cewa imani wata baiwa ce da Allah yake ba wanda ya so, to Allah shi zai muku imani. Inna Allah ya'lamu ghaiba samawati wal ard, Allah ya san abin da ya buya a sama da kasai, wallahu basir bima ta'malun, Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa.